Wanda zan iya aura? To, kar a ce dai na so kai raba gardama. Kawai burge ni.
Raba gardama shi za ki iya aura? To amma can Ali Nuhu yana burge ki, shi ba ki iya ɗaukan shi ba?
Ta Ali Nuhu kallon uba nake mishi. Ba zan iya hasaso shi a matsayin miji ba. Assalamu alaikum. Ni dai sunana Khadija Muhammad, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood mata. Ina kasance asali na 'yar Maiduguri ce, Maiduguri to Yola. Baba na shi wani, mama ta Fulani, amma yanzu dai zama ya dawo da mu Kano.
Gaba ɗaya da danginki a Kano kuke da zama yanzu kenan, ma'ana da iyayenki?
Eh, mahaifiyata da ƙannena dai a Kano muke da zama, amma sauran dangin suna can.
Khadija, me ya fara baki sha'awa ya ja ra'ayinki kika shiga harkokin fina-finan Hausa?
To, ni tun ina yarinya nake son fim. So Allah bai sa na yi ba sai yanzu Allah ya cika min burina. Amma ba wai na zo fim don faɗakarwa ba ne, ni na zo ne don neman kuɗi saboda su nake nema yanzu ma haka.
Kuɗin kika fara hangowa tun farko ko kuma a'a kin ga wasu ne suna burge ki?
Ba wanda suke burge ni a fim. Ni kawai kuɗi nake nema, kuma Allah ya riga ya sa wannan hanyar zan bi in nemi kuɗin.
Yanzu kaf matan nan babu mace ɗaya tak da zaki iya cewa eh wannan ina ganin ta tana burge ni ko acting ɗinta ko kwalliyarta da sai sauransu?
To, mata? Eh to, akwai wacce take burge ni guda ɗaya, Jamila Nagudu.
Ko me yasa?
Saboda acting ɗinta, ta iya acting sosai.
Kafin ki shigo fim take burge ki ko kuma sai da kika shigo?
Tun kafin na shigo.
Bayan kin shigo kuma fa su waye suke burge ki?
Bayan na shigo hallau ita nake kallo a matsayin jarumata.
Harkokin fina-finai kowa da tuntuɓan da yake faɗa ya taka kafin ya zama abin da ya zama, kafin a fara ganin shi duniya ta san shi. Ya matakan da kika bi har kika samu kanki?
To, ni dai ba zan ce na sha wahala a matsayin shiga a yanayin yadda na shiga fim ba, saboda Allah ya ji ƙan Nura Mustapha Waye mutum ne. Shi ne ya fara kama hannuna ya sa ni a wani fim da ya hahhaɗa ni da mutanen da suka dinga sa ni a fim, abokanansa da kuma abokanan aikinsa, waɗanda suka taimake ni ba tare da na sha wahala ba.
Saboda haka babu wani ƙalubale kenan da kika fuskanta?
Eh to, akwai wani ƙalubale da na fuskanta gaskiya. Akwai wani darakta da ya ce in kawo kafin na haɗu da Nura Mustapha Waye, da ya ce min in zo za a min rajista. Na zo ofis ya karɓi 20K ya ce za a min rajista, daga baya ma ya ƙara cewa in kawo 30K za a min rajista. To har yanzu rajistan da ban gani ba kenan gaskiya.
Kuma kina ganin shi a harkokin fina-finai?
Ina ganin shi, yana gani na. Sai daga baya ma na fahimci rajista ma ashe 5000 ne.
Kuma ɗan fim ne?
Ɗan fim ne sosai, babba ma ce, kawai dai ba zan iya faɗin sunansa ba.
Ma'ana da kuka haɗu kuma babu irin alamun ya ji kunyan nan ko wani abu makamancin haka?
To, ka san akwai nagari akwai mugu. Akwai inda suka zo suka sa ni a fim ba tare da sun tambaye ni wani abun ba. Shi kuma ya tambayi kuɗi ya samu kuma bai sa ni a fim ba. Amma ban kalle shi da wani abun ba. Ya ci abin da ya ci shikenan.
A halin yanzu ko kuma in ce da kika shigo ɗin tafiya ta fara yin nisa, kamar wane fim ne kika yi wanda duniya ta fara gane wace ce Khadija?
Eh to, fim ɗin da na yi duniya ta fara gane ni Gidan Sarauta. Daga shi sai kuma wani fim na Salim Medu, Halimatu.
Rawar da kika taka a cikin shirin fim ɗin Gidan Sarauta, ya rayuwarki take ta zahiri da kuma rayuwar da kika taka a wannan fim?
Eh to, rayuwata ta zahiri duk wanda ya kalle ni ya san ni mace ce ba mai yawan hayaniya ba da fitina. Amma kuma Gidan Sarauta na kasance mace munafuka.
Ya aka kika ɗauko wannan rigar?
To, ka san yanayin su kawai sun kalla sun kira ni sun bani wannan role ɗin ne kuma a matsayina na mai nema.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku
Ba zan ce a'a ba.
To amma da aka baki bai baki wahala ba wajen kwatanta yadda ɗan kallo ya gani zai ce eh wannan ta iya abin munafunci?
No, bai ban wahala ba saboda ai duk abin da kake so ba zai baka wahala ba. Ina jin fim a raina, ina son fim. Shi yasa bai ban wahala ba.
'Yan mata idan suka fara fim za ki ga wani darakta ne, wani mai shiryawa ne, wani waye za ki ji ya ce yana son. Kin yi soyayya da 'yan fim?
Ni gaskiya ban taɓa soyayya da kowa a cikin Kannywood ba sai mutum ɗaya. Wani sound ne, Sani Kandi.
Ya aka kika faɗa ko masa?
To, eh to, mutumin kirki ne. Ya kyautata min sosai. Sannan ya taimaka min ta hanyoyin da ya dace a fim. Dan wani ɗan fim ya zo ya ce yana son ka ba aibu ba ne. In dai har ya kasance yana da kyakkyawan manufar da zai zo ya ce yana son ka. To ni ya kyautata min, shi yasa na yadda na amshi soyayyar shi har muka yi soyayya, amma fa yanzu ba ma tare.
Me ya raba ku?
Ba abin da ya raba ni da shi, kawai dai lokaci ne. Ka san soyayya tana da farko kuma tana da ƙarshe.
Kuma ba wata ya hango ya koma wajen ta ba wata ba?
Ba wacce ya hango. Har yanzu ina kallon shi a matsayin wani jigo na.
Kina son shi kenan har yanzu?
Soyayya a'a. Ba soyayya tsakanina da shi gaskiya yanzu. Hasali ma yaya nake ce min, shi kuma yana ce min ƙanwata. Kuma ba wai dan ya daina sona ba ne.
Idan ke kin daina son shi?
Ni ma ban daina son shi ba. Kawai dai abin da na sani soyayya ta ƙare.
To idan kika gan shi da wata, ko an ce budurwa ce ko wata suna kyakkyawar alaƙa, ba kya ɗan jin ɓurɓushin kishi a zuciyarki?
Ɓurɓushin kishi kuma? A'a, na ɗauke shi matsayin yaya. Me yasa zan ji kishi?
Kin san an ce soyayya fa ba ta goge, in ka ce kana son mutum kada ka ce ba ka so, da wahala a ce sannan ya fita gaba ɗaya.
A'a wallahi, yanzu ba na jin kishi a raina. Kawai dai ina kallon shi a matsayin yaya ne.
Sanda kina tare da shi baki fuskanci ƙalubale a wajen wasu matan ba, musamman wataƙila su suna son shi?
Akwai da yawa mana. A rasa ne?
Ya kika Ya kika yi da su?
Ni ban yi komai da su ba, kawai dai tasiri na in dai shi yana so na ai shi kenan.
Kenan buƙata ta biya. Khadija, ta yaya wani zai ce kika samu kanki a cikin shirin fim ɗin Gidan Sarauta? Kina zaune aka kira ki, mashiryin shirin ne ko kuma wani daga cikin masu aiki a cikin fim ɗin ne?
Eh, kamar masu aiki a cikin fim ɗin, Sani Kandi shi ne yake yin sound na Gidan Sarauta, sai ya sa Mai Shadda ya sa ni a fim ɗin.
Lokacin akwai soyayyar kenan?
Kai, ka ji wata irin tambaya. To gaskiya lokacin da ya sa ni a fim ɗin ma ba soyayya, sai daga baya.
Daga baya soyayyar ta shiga?
Daga baya aka fara soyayya.
To ba kuma daɗe a soyayyar ba kenan.
An daɗe mana, yanzu ana maganar kusan shekara 3.
To sauran 'yan mata kuma fa ya kike fama da su, musamman wanda suke da alaƙa da shi za su ga ya ja ki a jika da sauransu?
No, ni ba na jin komai. Kowa in ya zo rabon shi zai ci.
A cikin shirin fim ɗin Gidan Sarauta, kamar Aisha Najamu da kika kasance tare da ita, kafin fim kina da wata alaƙa da ita? Ko kuma sai a fim ɗin?
A'a wallahi, kafin fim ɗin ma muna da alaƙa da ita.
Kukan zauna ku yi gulma kenan tare?
Gaskiya ai an daɗe tun a Israel Sofa.
Kuka kasance tare?
Eh, kuma muka zo dama can gaskiya muna da kyakkyawan alaƙa tsakanina da ita, kuma da na zo na same ta a matsayin wacce nake bin bayanta na ji daɗi sosai.
Me yasa kika ji daɗi?
Saboda tamu ta zo ɗaya. Zan saki jiki in yi acting sosai da ita saboda ta san ni na san ta, muna da shaƙuwa tsakanina da ita.
Bayan wannan fim ɗin, ko kuma in ce cikin 'yan fim ɗin, akwai wadda kin taɓa ƙawance da ita haka?
Ƙawance? Eh to, ai ba za ka ce baka da ƙawa ba saboda akwai ƙawayen wajen aiki sosai ma.
Ƙawa ce ta wajen aiki, bayan an gama aiki an gama ko kuma yaya?
Eh, A je wajen aiki a haɗu a yi aiki a rabu.
Irin ƙawayen da zaki ga an yi anko ɗaya, kaya iri ɗaya, wataƙila zama gida ɗaya. Biki ba?
A irin wannan sosai an yi, amma gaskiya ba irin yadda kake magana a kai ba. Ƙawata ɗaya ce, wata 'yar Katsina.
Amma me yasa kike ganin da yawan 'yan mata a Kannywood in dai an fara ƙawance ƙarshe zaki ga sai an watse?
To, majority hakan yana yawan faruwa, amma ni ba zan ce komai ba saboda ni dai abin da na sani bana sake jiki sosai da ƙawaye yanzu. Kawai ƙawata ɗaya ce, ita ba 'yar fim ba ce gaskiya. Irin inda za ka riƙe sirrin cikinka, to ba wanda zai baka matsala a rayuwa. Amma su ƙawayen irin in kika haɗu da ƙawa za ki sake mata sirrin ki ta faɗa, a haka in kuna samun misunderstanding za ta je ta faɗa. Kaga an samu matsala kenan.
To a cikin masu harkar fina-finan ɓangaren maza, akwai wani jarumi da zaki ce yana burge ki a rayuwa?
Eh.
Wanda wataƙila rayuwar shi tana burge ki?
Ali Nuhu.
Ko me yasa?
An ba ruwana ne shi.
Manya ɗan ba ruwana.
Rayuwar shi yake ba tare da yana kallon wani, irin baya jin irin wai dan an zage shi zai dame shi, ko kuma yana irin ya kalli Yana so ya miƙe ya kalli straight ba tare da wani ya mishi magana ya juya ba in yana so ya ga ya cimma abu.
Na'am, in ya sa kanshi gabas kawai gabas zai kalla.
Eh, gabas yake kalla.
Kin taɓa yin fim tare da shi?
Eh, sai yayi directing ɗin Gidan Sarauta ai.
Na'am. To duk da cewa ya daraktan ɗin Gidan Sarauta, wasu za su ce mutum ne mai girman kai, mutum ne mai nuna isa da izza da mulki. Amma ke a rayuwar ki ya kika fahimce shi?
Gaskiya dai ba shi da shi. Duk wanda ya faɗa haka to gaskiya bai taɓa ganin shi ba, kawai dai yana jin shi ne, yana kallon shi a media, sai kawai zai iya faɗin magana a kan shi, amma in dai ka san shi, ko da giftawa kai kuka gaisa, za ka san cewa ba mutum ba ne mai girman kai.
A harkokin fim wani role kika fi so kiga an saki? Ke a ranki kin fi za ki ji daɗi in aka baki wannan role ɗin?
Masifa.
Faɗa? Me yasa?
Kawai bani da faɗa, amma ina son in ga ina acting na faɗa.
Shi yake burge ki. An taɓa saki a wani fim da kika gwada wannan faɗan?
Mm, Halimatu.
Abin da kika yi ya burge wanda suka sake ki?
To, abin da ne ya burge waɗanda suka sani, amma kuma a cikin gari ana min kallon muguwa azzaluma.
A cikin gari mutane sun fara gane fuskarki ko kuma kin yi mamaki wani guri da kika je aka gane fuskarki, wataƙila sai kin sa abin rufe fuska ko mayafi ko niƙaf ko face mask?
Eh to, ai ka san duk wani ɗan fim yana yi ne don a san shi. Idan zuwa yanzu da na fara fim ba a san ni ba, gaskiya sai in ce ƙwara ma in bar fim ɗin. Amma zuwa yanzu na samu abubuwa da dama, kuma na tabbatar da mutane sun san ni. In zan fita ina ƙoƙari in ga na rufe fuska na saboda yara manya suna nuna sun san ni, ka gane? To idan har ya kasance ba a nuna min an san ni ba, ba amfanin fim ɗin da nake yi.
Menene wani babban abin alfahari guda ɗaya da yake daɗaɗa maki tun bayan shigowar ki harkar fim?
To, babu.
Abin da ya taɓa taɓa miki zuciya fa wataƙila kina tuna shi, in kika tuna kikan ɗan ji ba daɗi.
Ai suna da yawa irin waɗannan. Tunda rayuwa ne.
Wanne ne ya fi girma?
Rayuwa ne cike da ƙalubale.
Wanne ya fi girma?
Eh, kawai akwai wani fim da nake so kawai na ji an cire ni, na ji ciwo.
Me yasa aka cire ki?
Ban sani ba.
Daga baya baki bincika kin ji dalilin cire ki ba?
Ban bincika ba.
Me yasa baki bincika ba?
Kawai saboda na sa a raina rabo lokacin da na yi rabona ne, bayan na bari ba rabona ba ne, bayan an cire ni ba rabona ba ne.
Wataƙila ba kya ganin in kika bincika za ki iya tunanawa wataƙila ko wani abu ne kika yi ba daidai ba, sanin hakan zai taimaka miki ki gyara gaba kar ki maimaita wannan kuskuren.
No, ban bincika ba gaskiya, saboda na san ina da kyakkyawar alaƙa da kowa kuma na san bani da matsala da kowa.
Khadija, minti nawa kike ɗauka wajen yin kwalliya ko baki damu da kwalliya ba?
To, ban damu da kwalliya ba, amma yanzu ina yi.
Me yasa kike yi yanzu?
Zamani ne ya zo da shi.
Saboda haka sai kika bi zamani ke ma?
Mm, nakan ɗan sa man baki sai na ɗan sa brown.
Shikenan kwalliyarki? Batu kuma fa na kayan sawa, wanne ya fi miki daɗi, irin riga da siket ko doguwar riga ko kuwa?
Ina son abaya saboda yana da daɗi a jiki.
Bai da nauyi ko kuma?
Ba shi da nauyi ko kaɗan.
Akwai jarumai da ake yayin yin irin waƙoƙin nan haka da sauransu. Kina yin waƙa?
Eh, na taɓa yin guda ɗaya.
Haka? Me yasa baki cigaba da yi ba?
Kawai dai lokacin da na yi waƙa ba ni da jiki, yanzu kuma ina ga idan na yi ba zan yi kyau ba, na yi ƙiba da yawa.
Wataƙila rawa ce kawai sai ki basar ki koma juye-juye.
Yana da kyau idan an baka abu ka yi daidai yadda ya dace. To so nake in ga na rage sai in koma kalan. Ka san shi ɗan fim taɓa nan taɓa nan har ka samu lokacin da za ka yi ka ga ka cimma abin da ka zo nema.
Akwai wani lokaci da kike da burin wataƙila ki ce zan jingine harkokin fina-finai?
Mm.
Kamar wane lokaci?
Eh, ina sa ran in Allah ya kai mu da rai da lafiya nan da shekara ɗaya tak.
Za ki ajiye fim harkokin gaba ɗaya?
Eh, ina sa ran zan iya yin aure lokacin. Shi ya sa.
In kika yi aure fim ya ƙare?
Eh mana, ni ba na son in na yi aure in fito.
Me za ki kiyaye da shi irin wannan gurin wataƙila da in ya faru za a rabu lami lafiya, kasancewar wasu za ki ga suka tashi yin aure kawai sai dai a ji ta farar ɗaya, wataƙila kuma akwai ayyukan mutane a kansu, akwai ci gaban wani fina-finai da aka gina da su.
Eh to, idan lokacin ya kusa kaman da wata 3 haka ko wata 2, zan yi ƙoƙari in ga duk wani aikin da yake hannuna na gama, kuma in ga ban karɓi wani ba don kar in ɓata waɗanda muke aiki da su rai.
Menene babban burinki a harkar fina-finai?
Burina kawai in ga na cimma abin da na zo nema. Samu kuɗi.
Nan da shekara ɗayan kuɗaɗen za su samu?
Ko da a ce kuɗin ba su samu dai, yanzu dai akwai rufin asiri.
A Khadija, idan muka ƙara koma dai ɓangaren fina-finai, wasu matan za ki sun ce ko in na yi aure ko kafin aure ko wani abu makamancin haka zan fara shirya fim nawa. Kina da wannan ra'ayin?
Ai ni duk lokacin da na yi aure, gaskiya in na tafi na tafi kenan. Ba zan dawo ba.
A kaf Kannywood, idan aka ce da zai yiwu aka ce ɗauki mutum ɗaya tak ki aura, waye za ki aura? Misali.
Wanda zan iya aura? To kar a ce dai na so ka raba gardama. Kawai burge ni.
Raba gardama shi za ki iya aura? To amma can Ali Nuhu yana burge ki, shi ba ki iya ɗaukan shi ba?
Ta Ali Nuhu kallon uba nake mishi. Ba zan iya hasaso shi a matsayin miji ba.
Saboda ya tsufa kenan ko me?
Bai tsufa ba. Ba wai ya min tsufa ba. Ai wanda kace burge ni a matsayin miji shine nake irin hasasowa. Irin in za a bani.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.